To, sai ka sanya Gmail ɗinka a nan gurin. Bayan ka gama sawa, sai ka sanya, ka danna verify na ƙasa. Sai ka garzaya cikin Gmail ɗinka ka je, za ka saƙo sun tura ma, sai ka yi clicking a kai. Kana yin clicking, shi kenan. Abin da suke nufi a nan gurin kenan. So bayan ka shigo, gashi nan Gmail na farkon nan, sai mu taɓa shi. Wannan gashi nan confirm, ba mu confirm ɗinsa ne. To, gashi nan, sai ka taɓa confirm ɗin kawai, shi kenan. Zai ɗauke ka zuwa Chrome ɗinka. To, verifying successful. Abin da suka ce mana kenan. To, za mu koma cikin application mu je mu login. So bayan ka taɓa ɗin wajen verify ɗin, ka taɓa verify again, zai baka dama ka sa username da kuma password, sai ka ƙara confirm password, sai ka sa referral code. Zan ajiye muku shi a description na bidiyo. So bari mu sa username ɗin. A ƙasa nan gurin za ku ga referral code da na ajiye muku, za ku kalla a screen ɗin bidiyo da kuma description, sai ku ɗau wannan referral code ku yi amfani da shi. Gani? 0% babu komai. To, ga inda za ka taɓa start mining ɗinka nan gurin, ka zo ka taɓa, sai ka danna.
Za a yi launching ɗinsa a 2026 da kuma buɗe KYC a 2026. Sannan kuma wannan app ɗinsa za ka je cikin wannan Play Store ne ka ɗauko shi, Toncoin, domin app ɗin da zai nuna maka install ɗinsa daga saman wannan ba normal app ba ne wannan. Da fatan kun fahimta, Allah sa mu dace. Wannan mining ne da ba kamata a ce ku yi wasa da shi ba. Please, a yi ƙoƙari a daure, Allah ba mu sa'a. Wassalam, thank you. Da Allah a yi share ga 'yan uwa da abokan arziki domin su gani su amfana. Mining ne gaba ɗaya ba zai wuce wata 4 ba ma gaba ɗaya. Lissafin na ɗan manta ne, amma da na nuna muku shi a zahirance. Amma zan ajiye muku a description na bidiyon, za ku je ku kalla, ku karanta da komai da komai da bayanan da komai da komai ku kalla.